Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. Sunana Muhyiddin daga channel ɗin 3D MHD. Yau kai tsaye ba tare da ɓata lokaci, wato za mu nuna maka yacce zaka buɗe YouTube channel wato a 2022 kenan. Yacce zaka buɗe YouTube channel cikin sauƙi, wato very simple kenan. Na farko, in ka tashi, wato kada ka yi amfani da YouTube app kenan, wato ka amfani da YouTube ta hanyar typing ɗin youtube.com a cikin browser ɗinka kenan, wato domin ka shiga zuwa youtube.com. Amma ka tabbata browser da kake aiki da ita ya kasance ana ɗora mata Gmail kenan, wato kamar irin su Chrome browser. Kada ka yi amfani da Opera Mini, Chrome browser, Firefox, UC. Kuma duk kada ka manta wannan zaka iya yin shi a wayar ka ta Android kenan, ba lallai sai ka da kwamfuta ba. Kai tsaye mu je zuwa cikin bidiyon namu. Da ke yanzu kai tsaye muna amfani da Chrome browser, sai ka taɓa wato kan Gmail ɗinka kenan. Ka taɓa kan Gmail ɗinka, ga inda aka sa create a channel kenan. Wato sai ka taɓa inda aka sa create a channel, domin dama already mun riga mun creating ɗin wato Gmail dama. In baka da Gmail, sai ka fara creating ɗin Gmail, sannan zai baka dama ka creating ɗin channel kenan. To ga yana masa successful, sai ka danna upload picture kenan. Wato hoton da kake so ya kasance a fuskar wannan YouTube channel ɗin taka kenan. To yanzu mu za mu je mu selecting ɗin hoto. Kaga yanzu wato in kai selecting ɗin hoto shi wani, kaga yanzu mun danna open, automatically za ga hoton ya hau kamar haka. Wato sai ka in ka taɓa hoton za ga da tsakiya kenan. Wato a nan gurin za ka samu damar da aka cropping ɗin hoton adadin girman da kake so da kuma adadin yanayin da kake buƙata wato na wannan hoto ya kasance kenan. Mu yanzu kaga za mu yi cropping ɗin hoton kenan daidai da yacce muke buƙata. Kaga wato bacin ka gama cropping ɗin hoton ɗin, sai ka danna wato done kenan. Kana danna done, automatically kai tsaye wato zai maka zai wannan ɗinka forward kenan, wato tura. Kaga yanzu ya nuna mana. Kaga sai marking ɗin wato sunan nan, sai mu canza masa suna. Yanzu bari mu bashi suna 3DMHD2 kenan. Za mu bashi suna wannan YouTube channel ɗin kenan, sunan da za mu bata. Yanzu bari mu bata suna 3DMHD2 kenan. Kaga sai ka danna wato create channel kenan. Wato kana danna create channel, kai tsaye zai maka loading na in few moment. Yana gama maka loading, kai tsaye zai tura ka wato zuwa main YouTube Studio kenan, ko na ce main YouTube channel ɗinka kenan. Daga baya sai ka customize ɗinka. Kaga yanzu ya nuna maka kai tsaye, sai ka taɓa inda aka sa wato, kaga yanzu baka da bidiyo ko ɗaya, ka taɓa inda aka sa customize channel kenan. To kana taɓa kan inda aka sa customize channel, zai kai YouTube Studio, amma kada kai tunani yana da sauƙin loading haka. Wato mun yi skipping ɗin loading ɗin ne. Sai ka danna continue. Kaga yana ma welcome to YouTube Studio kenan. Sai ka danna continue kenan. Kaga mun yanzu mun danna continue. To a nan gurin wato zaka samu damar da zaka customizing din wato channel ɗinka kenan. Za ka ƙara abubuwa kuma za ka rage duk abubuwan da kake buƙata wato a cikin wannan gurin kenan. Kaga wato kaga inda arrow ɗin ya tafi kenan. Kaga wato channel customization, kaga inda arrow ɗin ya tafi kenan. Wato in kai scroll down, zaka ga da akwai menu inda alama wannan ja kenan, wato shi ne muke kai kenan, customizing kenan, wato domin mu customizing ɗin channel ɗin. Kaga wannan wato ya kasance kamar shine dan highlighting na channel ɗin mu kenan. Kaga in ka taɓa wannan branding, wato branding zai baka dama in kana so ka canja wato fuskar YouTube channel ɗinka, zaka iya canja, da kuma wato banner da ake sa a saman YouTube channel ɗinka dai zaka iya shigarwa, da kuma sannan watermark na kowane bidiyo naka in kana so ya kasance, shi ma zaka iya shigar mashi wato a nan gurin kenan. Kaga inda last kenan, wato video watermark, kaga maka alamar ja a gurin da bidiyo da watermark ɗinka kenan zai kasance kenan. Kaga mu yanzu da ke duk ba duk ban yi ba. Kaga in ka danna nan, wato nan gurin zai baka dama wato kai adadin kamar ɗan description akan YouTube channel ɗinka kenan, ko kuma kana so ka canza mata suna, kaga a gaban sunan channel ɗinmu da akwai alamar biro, zaka iya canja kenan. Kuma sannan a nan gurin tabbas dole sai kai adding ɗin Gmail ɗinka, saboda idan mutum ya yi comment, kai tsaye zai shigo zuwa Gmail ɗinka, comment ɗin za ga cewa eh, wani ya yi comment. To mu yanzu bari mu shigar da Gmail ɗinmu kenan, wato a space ɗin Gmail kenan. Kaga wato yanzu za mu shigar da Gmail ɗin, kaga successful, mun shigar da Gmail ɗin mu kenan. To yanzu abin da za mu yi na gaba, wato za mu shigar da wato channel description ɗin mu kenan, wato description ɗin da muke so wato YouTube channel ɗin ya kasance kenan. To mu yanzu kaga misali, kaga space in description kenan. To a space in description sai mu sa welcome to 3D MHD2 kenan zai kasance description ɗin, tunda ba ma so wato ya zama da yawa. Kai ma kana damar da kai wato canja duk abin da kake buƙata kenan a gurin, ko kuma wani small, wani gajeren sako da kake so ka sanar wa mutane kai tsaye da sun ga wato channel ɗinka kenan, wasu fahimci wannan saƙon kenan. Kaga mu yanzu successful mun shigar masa da welcome to 3D MHD2 kenan. Amma kada ka manta ka tabbata ka danna publish kenan, wato gashi na sama, kafin ka bar wato wannan space. In baka danna publish ba, zai kasance wato kai kamar aikin banza ne kenan. Kaga yanzu kaga mu yanzu mun danna publish, wato ma'ana kamar kai saving din wato wannan abin naka kenan. To da zarar ka danna publish, kai saving din shi kenan.
To wato sai ka ɗan yi scroll down, kaga da akwai ƙarin wasu abubuwa da in kana so ka canja kenan. Kaga wato misali yanzu ka tafi zuwa kan monetization kenan. Wato kan monetization shi ma ya kasance wato shine ma gundarin abin da ma ya kamata mu magana kai kenan. So da monetization da akwai dokoki na wato subscribers guda kuma watching hour 4,000 kafin YouTube su fara biyan ka kenan. To a wannan gurin bacin nan da akwai wato two step verification da zaka je kai kenan. To amma wannan two step verification din na baka dama wato ka je kai bincike akai sannan kai. Na gurin ƙasa gashi nan da aka sa "Notify me when I'm eligible". Kaga gurin da aka sa two step verification ɗin nan, kaga yana turn off kenan, sai ka danna shi turn on now kenan, wato dan kai two step verification. Wato wannan is so easy kenan kai verify, tunda ni wannan YouTube channel ɗin ta ba dan na yi verify ɗin ta ba na kirkire ta kenan. A yanzu wato kai tsaye sai mu tafi zuwa setting. In ka danna wato inda yake setting kenan, kada ka manta ko ba lallai sai a computer ba, da wayarka ta Android ma dai zaka iya wannan, amma ka tabbata ka canza browser ka ta kuma wato zuwa desktop site kenan, wato Chrome browser kenan, ita ce take zuwa da tsarin desktop site kenan. A yanzu wato in ka duba gurin channel ɗin nan, kaga wato a nan gurin zaka yi select ɗin wato ƙasar ka kenan, wato country of residence kenan, wato zaka yi selecting ɗin ƙasar da kake. Kaga mu yanzu tunda mu 'yan Najeriya ne, kai tsaye za mu selecting ɗin Najeriya kenan, tun dama already mu 'yan Najeriya ne kenan. Bari mu nemi Najeriya. Kaga mun selecting ɗin Najeriya kenan. Ƙasa kuma wato keyword ne, wato wasu 'yan gajeren harfa ne. Nan gaba insha Allah zan yi maka bidiyo akan ya keyword kenan. Sai ka danna wato advanced setting kenan. Ka tabbata nan gurin wato ka saita shi akan "Not set this channel as not made for kid, I never upload content", wato ka saita shi ba akan tsarin yara ban. Ka saita tsarin yara, make sure kai uploading din bidiyo ko da yaushe za su yi ma blocking, za su ce wato zai cutar da yara kenan. To amma in ka setting din shi a matsayin no kenan, ba ka yi shi akan tsarin yara ba, babu ruwanka da wannan. Kawai kai za ka load din kowane irin bidiyo ka ga dama kenan, wato ba lallai sai wato abin da bai shafi faɗa ba kenan, saboda YouTube channel suna da dokoki da ka'ida akan bidiyo kenan, wato abin da ya shafi yara kenan, ba musu uploading din irin wannan kenan. Make sure sai ka kula da abin da za ka uploading kenan. Kaga yanzu wato bacin nan kai scroll down, za ka da akwai many abubuwa da kake buƙata. In kana so za ka iya canja wato wannan abubuwan, kuma baka so, kawai kai ka kai leaving ɗinsu a default kenan, wato ka bar su a yacce suke kenan. Kai tsaye wato in ka duba nan ga wato feature eligible kenan. Wato feature eligible, kaga na farko ka yi skip, ka tsallake na farko kenan, wato ka yi creating din channel kenan. Na biyu kuma wato make sure sai kana da videos da yawa sannan na biyu zai kunnu. Na uku kuma wato shine last, lokacin da kai monetization kai tsaye wato zai enable kenan, wato ya kunnu, wato feature of eligibility kenan. Ka cika cikakken YouTubers kenan, wato za su baka dama kenan su fara biyan ka kuɗi kenan. Kada ka manta ita ma YouTube kafin ka samu kuɗin ka ana connect ɗinta da Google AdSense. To kai tsaye yanzu kenan wato a nan gurin make sure ka selecting ɗin shi wato ya kasance zuwa public kenan, wato kada ka selecting ɗin shi wato private, saboda public shine kowa ya searching zai iya samu, private kuma sai ka yi share ɗin link ɗin sannan mutum zai samu wannan bidiyon kenan. A gurin advanced setting nan gurin yana buƙatar wato kai selecting ɗin wato yanayin YouTube channel ɗinka, da kuma akan me ma ka ƙirƙiri YouTube channel ɗin, da kuma wato wani tsari ne na YouTube channel ɗin kenan. A yanzu misali wato mu nan zamu akan me muka ƙirƙiri YouTube channel ɗin mu kenan. Abin da ya shafe kaga mu mun zaɓi science and technology kenan. Da kuma zaka iya zaɓar movie kake so ko me kenan. Wato kaga nan wato viewers language kenan. Za ka yi selecting ɗin wato yare kenan na wato bidiyon ka kenan. To kai tsaye dai mu kaga yanzu misali bari mu selecting ɗin wato Hausa language kenan. Eh, bari mu nemi Hausa, tunda mu za mu yi ta ne akan tsarin Hausa kenan. Aka yi selecting Hausa, dama Hausa ta kasance available akan kowace YouTube channel kenan. Amma kada ka manta wato option na farko ka bar shi a yacce yake, wato standard YouTube license kenan. Kada ka taɓa wato setting ɗin farko kenan, ka bar shi a yacce yake. Na biyu wato sai ka taɓa shi ma kai selecting ɗin zuwa yaren Hausa kenan, wannan da muka yi selecting. Kaga yanzu wato mun yi select ɗin yaren Hausa kenan. Wato ka tabbata duk wani option da kake buƙata wato ka cike shi, sauran kuma ka bar su wato a leave, ka bar su a yacce suke, kada ka taɓa kenan, kada a samu matsala kenan. Wato kaga nan gurin sai ka danna wato save kenan. Wato kana danna save successful, wato yanzu ka gama creating ɗin YouTube channel. Amma kada ka manta ka je kai two step verification code saboda su tabbatar da YouTube channel ɗin taka ce kenan, wato successful ta kasance wato mallakin ka kenan, kai verify nata. Insha Allah a bidiyon mu na gaba kai tsaye ne maka alƙawari zan nuna maka yadda zaka haɗa YouTube keyword Da YouTube tag da kuma yadda za ka upload ɗin bidiyo ɗinka a YouTube channel kenan ta hanyar amfani da browser. Amma ka tabbata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, yace da mun ɗora sabon bidiyo za ka sani, kuma sannan ka share zuwa 'yan uwanka ko abokananka. Mun gode.